Na'am, masu kallon, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Akramakallah, insha Allah, bismillah, mu ci gaba da
Na'am, to Malam Anas, kamar yadda muke magana cewa wannan layi na Banu Umayya, cewa sun yi iyakar yin su wurin ƙoƙarin nuna tsayuwar da Ali alaihi salam ya yi, ko kuma idan ta'abirin ya inganta, a lokacin da khalifanci ko shugabanci mutane suka miƙa mashi mubaya'a. To waɗannan mutanen sun yi ƙoƙari su nuna cewa Ali alaihi salam ba al'umma ba ce suka haɗu suka zaɓe shi. Sun yi ƙoƙarin nuna cewa khalifancin Ali babu nassi, babu ijma'i a cikin al'amarin shi. Don haka duk ƙoƙarin da za su yi su nuna cewa shugabanci da Ali ya yi na 'yan waɗannan 'yan shekarun ba shugabanci ba ne wanda yake na shari'a. Sai suka kira a zamanin zamani na fitina, lokaci na fitina, tafiya ta fitina.
Gaskiya ne.
Amma daga bayan Ali da kuma ma kai lokacin da Ali ma na raye, ɓangaren Banu Umayya, Mu'awiya da 'yan tawagar Mu'awiya, cewa duk abin da waɗannan mutanen suka yi to abu ne wanda shari'a ta yarda da shi. Kai yaƙin da Mu'awiya ya tunkari Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya yi, Mu'awiya ke bisa gaskiya. Yaƙin da Ali ya yi da Mu'awiya, Ali ke bi da gaskiya.
Su ana so tafiya din.
Sannan Banu Umayya sai suka yi ƙoƙari kamar yadda waɗancan mutanen na Andalus, malaman Andalus waɗanda 99 cikin 100 nasu Banu Umayya ne, Wahabiya ne, wane ne, Nasibawa ne waɗannan mutanen.
Nasibawa.
Dama duk ai babu wani bawahabin da ba Nasibi ba, ba wani ba umayyan da ba Nasibi ba. Abin da nake son ci, babu wani ba umayyan da ba Nasibi ba. Shine cewa waɗannan mutanen salo da suka ɗauko shine na farko su nuna cewa Ali ma ba khalifa bane, kwata-kwata ba khalifa bane. Ba a nan fa, Malam Anas, ba muna maganar khalifancin Ali Na asali wanda manzon Allah ya nasaba shi tun bayan wafat, tun kafin wafatin manzon Allah.
Na asalin ba. Allah
Manzon Allah ya ce bayan shi sai Ali.
Na hudun wanda
Na hudun wanda su waɗannan mutanen suka fito suka ce sun yarda yanzu ya jagorance su. To shi ma Banu Umayya din sun dasa, sun rubuta, sun samar da kayan aiki, sun watsa na nuna cewa Alin nan ma baya cikin kalifofin nan guda huɗu.
Shi kanshi.
In ta'abiri a ta'abirin satin da ya wuce, magabata sun ɗiba sun gano baya ciki. Shi yasa ma har yana dama.
Masha Allah.
Shi yasa har ya tattara waɗanda ya kashe, ya yi masa sallah, ya yi kuka, ya yi nadama, ya yi kaza, ya yi kaza. In ji wa? In ji magabata.
Wato shi ke da laifi kenan tunda yana dama.
Shi ke da Wannan littafi yake cewa annasbu wan nawasib, dirasa tarihiyya aqdiyya, ta'alif na Badar bin Nasir ibn Muhammad al-Awwad, wanda kuma maktabatu Darul Minhaj linnashar wa tawdi Riyad su ne suka buga littafin. Wannan ma abocin wannan littafin yake cewa a cikin wannan shafi din na 182 yake cewa zalika annahu, inda a ƙarƙashin wannan magana annasbu fil maghrib, annawasib fil maghrib, yake cewa zalika annahu hukiya an kathirin min umawiyil Andalus wa khutaba'iha annahum lam yakunu yuthbituna khilafata Ali ibn Abi Talib wa innama yurabbi'una bi Muawiya. Yake cewa ku sani an hakaito cewa da yawa, wato duk inda za ka ga Wahabi zai magana, za ka ji ya yi amfani da yawa.
Idan za a yi ha'inci.
Idan za a yi ha'inci, za a yaudari mutane, za a cuci mutane, za ka ji sun ce da yawa. Sai ce da yawa daga cikin Umawiyawa na Andalus, dama duk Umawiyawa ne, Umawiyawan Andalus da masu wa'azin Umawiyawan, malaman da ke cikin Andalus din, Ya ce su waɗannan mutanen sun ƙi su karɓi su tabbatar da cewa khilafancin Ali, jagorancin Ali ɗan Abi Talib a matsayin shi na khalifa na huɗu, sun ce ba su yadda da wannan ba. Sai dai ma idan sun zo in sun ce Abubakar, Umar, Uthman, sai su ce Muawiya shine khalifa na shari'a Na huɗu a wurin waɗannan mutanen.
na huɗu. A wurinsu.
Da haka duk wanda zai zo wanda ba wannan ba, to ba khalifa ba ne. Don haka Ali mine ne?
Na.
Yake cewa suna huduntar da Muawiya, wato suna mai da Muawiya a matsayin khalifa na huɗu.
Na huɗu.
In ka ji Bawahabi yana ce maka Ali khalifa ne, kalle shi kawai, ƙyale shi. Ko dai bai sani ba, waɗannan Wahabiyan yancin tuwo, ko dai ba su sani ba, ko kuma suna son su ha'inci mutane ne kamar yadda malamansu suka ha'inci al'ummar mutane, kuma na samansu wanda suka asasa su Mu'awiya suka yaudari al'ummar manzan Allah har da sahabbai a ciki.
Su ƙanana ƙananan wala Allah ba su sani ba.
Eh, shi yasa muka ce ai shi yasa su ƙananan ƙananan ma ai ba mu ce musu nasu ba. Kawai su mutane ne wanda dai in dai ba mutum da gaske yawa su ƙananan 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 alhaki wannan ba da su ake magana ba.
sun fahimci gaskiya za su
Yake cewa wa ala kullin fa inna inkara khilafati aliyin min aqwalin nawasib al-mashhur. Yace koma dai mine ne, duk koma dai mine ne, waɗannan mutanen sun shahara da faɗin, sun shahara akan cewa Nasibawa ba su yadda da khalifanci na Imam Ali alaihi salam ba.
Wato dai inda aka ji wannan maganar daga wurinsu take fitowa.
Daga wurin su take fitowa. Yake cewa illa annal Imam Ibn Taymiyya, sai dai shi shugaba Ibn Taymiyya,
shugaban Nasibawa.
Shugaban Nasibawa, ga abin da ya ce. To wannan ba cikin wannan littafin za mu karanta ba, za mu tafi kai tsaye a shi cikin littafin shi abin nan, shi wanda ya raya ba shi ne shugaban Nasibawa ba, Mu'awiya shi ne shugaban Nasibawa. Ibn Taimiyya ya yi ƙoƙari, dama shi mutum ne wanda yake ya ƙware akan wannan. Duk lokacin da zai soki Ali baya tafiya kai tsaye, sai ya dinga kawo ƙaulika na ƙarya ɗaya bayan ɗaya yana jerawa, ya wawaitar da mutane, sannan sai ya zo a ƙarshe sai ya faɗi natija.
Saboda in ya soke shi tun daga farko za a gane shi.
Za a gane shi. Ibn Taimiyya da waɗanda suka biyo bayan shi sun ƙware akan irin wannan tafiya ɗin ta lalata tunanin mutanen da ba su da tunani akan wannan tafiya ɗin. Ya yi ƙoƙarin ya kawo ra'ayoyuka na mutane Nasibawa da wasu mutane waɗanda ga sunan ga yadda suke, wurin ya ƙoƙarin nuna cewa ai akwai mutane da yawan gaske waɗanda ba su yarda da Ali alaihi salam ba. A cikin littafin shi Minhajus Sunna ta Banu Umayya da ya rubuta a wannan mujalladi mai mujalladi 8, wannan nake da shi a mujalladi na 4. Ibn Taimiyya yana magana cewa a shafi na 105, amma wanda yake da mai mujalladi na biyu in ya diba a shafi na 135 zai gani, wanda yake da mujalladi 4 kenan. A mujalladi na biyu zai ga wannan magana din. Ibn Taymiyya yake cewa lam yatamakkan ahadun minhum min al-a'imma. Nan yana so ya zagi a'imma ne, wato ya zagi Ali, ya zagi Hassan, ya zagi Husaini, Ali Zainul Abidin, har zuwa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu. Ya ce babu ɗaya daga cikinsu, su waɗannan shugabanni ɗin, waɗannan a'imma ɗin wanda shi a suka yi imani da su, da ya kai ga shugabanci. Babu wanda ya shugabanci in ba Ali ba, illa Ali ibn Abi Talib, shi kaɗai ne tal. Ma annal umur Yake cewa duk da yake shi al'amarin istus'ibat alaihi, shi kan shi ma'alin da ya jagoranci mutane, maimakon ya amfani da al'amarin wanda yake a bayyane ga abubuwan da suka sa aka samu matsalolin kaza da kaza, sai ya juya sai ya amfani da mi da majhulin abu yadda ba za a gane da mi kan menene su wane ne ba suka tafi.
Ƙwarai kuwa.
Ibn Taymiyya sai yake cewa wa nisful umma zai fara. Rabin mutane ba su yarda da Ali ba, shi yasa ma ba su yi mashi mubaya'a ba. Yace wa nisful umma au aqallu au aktharu, kaji rashin kan gado, ya ce nisf kuma ya ce aqal kuma ya ce akthar, sai ce lam yuba ya'u. Rabin al'umma ko kaɗan ko mafi yawa, hadda aƙalla ko mafi yawa daga cikin al'umma manzan Allah a wancan lokacin ba su yi ma'alimu baya ba. Don haka mi kenan, tunda mafi yawan al'umma ba su yi mashi mubaya'a ba, gwamnatin shi tana da matsala.
Ba sa tare da shi.
Ba su tare da shi. Ya ce bal kai ba ma magana mafi yawa ba, ma magana wai akalla ko akthar ko nisf, rabi ba su ba. Ya ce bal kathirun minhum qataluhu wa qatalahum. Kai mafi yawan al'ummar mutanen wancan lokacin da sabon manzon Allah da duk wanda ya samu kanshi a wancan lokacin sun su suka yaƙi, sun yaƙi Ali, shi ma kuma Ali ya yaƙe su.
Ya yaƙe su.
Kaga al'umma ba su tare da shi, ba su tare da shi, yasa suka ɗauki makami kan shi suka yaƙe shi. Shi kuma dan saboda yana son ya mulki, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya nuna ya siffanta Imam Ali, sai ya ɗauki takobi shi ma ya yaƙe su. A cikin da wannan mujalladin na uku na huɗu, Ibn Taymiyyah a ƙoƙarin shi na lalata tunani na mutane, a cikin shafi na 401, idan mutum yana da mujalladi mai mujalladi huɗu, shi Minhajus Sunna ɗin nan, idan kana da mujalladi huɗu a cikin shafi na 208, amma mujalladi biyu a mujalladi na biyu, idan kuma mai mujalladi takwas ke gare ka irin nawu, a mujalladi na huɗu, yake cewa wa ta'ifatun yaqulun annahu wa in shi Ali kenan. Yace wasu gungun mutane suna cewa shi Imam Ali alaihi salam wa in kana afdala min Muawiya.
Ikon Allah.
Yanzu zai fara zano abin nan, abin da yake so na ya lalata tunanin al'umma don ya nuna muku cewa Ali fa ba kowa ke tare da shi ba. Da yawan al'umma, da yawan sabon manzon Allah ba su kasance tare da Ali ba. Haka yake so ya nuna. Yake cewa daga cikin wasu gungun mutane, wasu ta'ifa sun shi ɗin, duk da yake Ali ya kasance suna cewa ya shi ya fi Mu'awiya, Ali ɗin, lakin kana Mu'awiya musiban fi qitalihi walam yakun Aliyun musiban fi qitali Mu'awiya. Duk da yake waɗannan mutanen suna girmama Ali, sun ce ya fi Mu'awiya kima da daraja, amma ku sani cewa waɗannan mutanen ra'ayinsu shine suna cewa Mu'awiya yaƙin da ya na Ali bisa daidai shi.
Shi Mu'awiya.
Shi Mu'awiya. Amma yaƙin da Ali ya yi kan Mu'awiya, ya yaƙi Mu'awiya, to Imam Ali ba daidai ba.
Bai daidai ba. Saboda haka kenan yaƙin Mu'awiya shi ke da gaskiya kenan.
Yaƙin Mu'awiya shi ke da gaskiya kenan. Yanzu in ka ga bawabe mutum ya fito yana kumfan baki yana ce maka ana zagin sahabban manzon Allah, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ka ce da shi, anya malam ka taɓa karanta Minhajis Sunna kuwa?
Gaskiya.
Ka ji ra'ayoyin Ibn Taymiyya akan sahabban manzon Allah, musamman magajin manzon Allah, musamman khalifa na huɗu a wurinku la akalla, duk da yake ba su yi imani da cewa shi khalifa na huɗu bane.
Ƙwarai kuwa.
Ya karanta kuwa? Ya ji yadda Ali Ya ji yadda Ibn Taymiyya yake zagin Ali, ya ji yadda Ibn Taymiyya yake zagin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ya ko karanta yadda Ibn Taymiyya ya da Imam Hassan, ya karanta yadda Ibn Taymiyya ya da Imam Husaini da 'ya'yan Husaini guda tara. Ya ji matsayin Ibn Taymiyya akan wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Gaskiya ne.
Ba ya zo su zo su taimako magana bisa ka ba da ka. Allah karim. Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa to waɗannan mutanen, wannan gungun, ga ra'ayinsu. Sun ce Ali ya fi Muawiya, duk da yake Ali ya fi Muawiya, sannan kuma yaƙin da Muawiya ya daidai ne, amma yaƙin da Ali ba daidai ba ne. Ya ce wa ha'ula'i kathirun kallazina qataluhu ma'a Muawiya. Ya ce mutanen nan fa suna da yawa kamar mutanen da suka yaƙe shi tare da Muawiya.
Muawiya, na'am.
Don ka ku ɗauka wasu 'yan gungun mutane ne kawai suka yaƙi Ali, a mutane ne da yawa. Kenan dai Ali dai baya da gaskiya, ko kuma mutane abin da yake so nuna kenan. Wannan fakar gaba ɗaya yana so ya nuna muku cewa mutane ba su suka zaɓi Ali ba, da haka gwamnatin shi ba mashru'iyya ba ce. Ya ce wa ha'ula'i yaqulun aw jumhuruhum inna aliyan lam yakun imaman mufrad ta'a. Wasu kuma daga ciki masu yawa
A cikin mutanen na wancan lokacin.
Na wancan lokacin da yawa, wasu daga cikin masu yawan su sun ce a gwamnatin nan ta Ali, shi Ali ba shugaba ba ne wanda ya halasta abi, li'annahu lam tathbut khilafatahu binassin wala ijma. Saboda shugabancin Ali, jagorancin Ali bai tabbata ba da nassi, bai tabbata ba da Da ijma'i.
ijma.
Kai ka ce khilafancin khalifa na farko da akwai nassi da ya tabbatar da shi.
Ƙwarai kuwa.
Khilafancin khalifa na biyu akwai nassin da ya tabbatar da shi. Khilafancin khalifa na uku akwai nassin da ya tabbatar da shi. Su Abubakar, Umar, Usman, nassi ya tabbatar da su a tunanin Ibn Taymiyya, amma Ali babu wani nassi. Sannan al'umma ba su taru ba wurin haɗuwa Ali, amma al'umma sun taru wurin zaɓen Abubakar a Saƙifa. An zara takobi, an kallafa ma mutane dole Sai sun yi mubaya'a.
sai sun yi mubaya.
Waɗanda suka ji labari kuma suka nuna ba su yadda ba, aka tura musu dakaru
su kona gidansu.
Suka ƙona gidajensu, suka kashe su. Ya ce wa hadhal qaul, kuma zai tafi wani ƙaulin daban. Qalahu ta'ifatun ukhra mimman yarahu afdal min Muawiya. Akwai wasu gungun mutanen da suke ganin shi ma ya fi Muawiya. Wa annahu Eh.
Shi banda shi kenan. Shi baya ganin cewa Imam Ali ya fi
Ai Ibn Taymiyyah kenan. Ai ba zai fito ya nuna maka cewa wai shi ya shiga wani gungu ba, sai dai kawai kai tsaye ce maka a'a kaza. Yanzu na duk tashwishi ne yake sa mutane, rudu ne yake sa mutane cikin kwalwa, dan kada Ali, dan ya zidda kima ta Ali a idanun mu'minin.
Gaskiya ne.
Yake cewa wa annahu, su waɗannan mutanen sun ce shi Ali aqrabu ila al-haqqi min Muawiya, shi yana kusa da gaskiya fiye da Muawiya. Har yanzu dai Ali
ba dai da gaskiya
ba da gaskiya, akwai tantama, akwai kokonto a cikin al'amarin shi. Waɗannan mutanen su ne ke cewa suna son sahabbai, su ne ke cewa kaza, ga wanda yake duk cikin sahabban manzon Allah babu kamar shi. Sannan sai yake cewa su waɗancan mutanen sai suka ce duk da wannan, sai ce wa yaquluna, suna cewa inna Mu'awiyata lam yakun musiban fi qitalihi. Shi Mu'awiya bai kasance ya yi laifi ba a yaƙin da ya da Ali.
Bai daidai ba.
Yawa, bai kasance bai daidai ba. Shi ya yi daidai, amma Ali bai yi daidai ba. Lakin ya ƙuluna ma'a zalika, duk da haka wasu na cewa Wato Mu'awiyan bai yi daidai ba, amma duk da haka suna cewa inna zaman kana zaman fitnatin wa furqatin lam yakun hunaka imamu jama'atin wala khalifatun. To duk da suna cewa Mu'awiya fa bai daidai ba, Mu'awiya bai yi daidai ba, amma mutane su sani wannan lokacin fa kowa abin da ya ga dama ke, ba wani shugaba. Ba wani shugaba.
Saboda haka Imam Ali ba shugaba ba ne.
Imam Ali ba shugaba ba ne. Kaga wannan ɗaya bake ta ma kenan.
Ƙwarai kuwa.
Dan kar ku ɗauka wai dan waɗancan mutanen sun ce muku Mu'awiya bai yi daidai ba, ku ɗauka wai sun abin da, a'a, su ma suna da nasu ra'ayin. Ba su yadda dai Ali ɗin nan ba a matsayin shi na shugaba, ba su yadda da shugabancin shi ba. Ya ce wa hadhal qawlu qalahu kathirun min ulama'i ahli hadisi bil basriyin wa shamiyyin wal andalusiyin wa ghairihim. Na andalusiyin kaga ya kamata ya ce Banu Umayya, sai bai faɗi ba. Ya ce to kuma wannan magana da yawan mutane na malamai, malaman hadisi na mutanen Basara da malaman hadisin Sham, Siriya kenan ta yanzu, da malaman hadisi na Andalus da wasunsu, duk ba sai da wannan. Ya ce wa kana bil Andalus kathirun min Bani Umayya yadhhabuna ila hadha alqawl. Wato da yawan Banu Umayya da ke Andalus sun tafi a bisa wannan magana, amma sai dai mi wa yatarahamuna ala Aliyin wa yasnuna alaihi. Ga kaulin na zai kawo. Sun tafi kan cewa sun tafi suna wato suna neman mu Ali gafara, duk da yake tunda Ali ya yi kuskure suna ta neman mai gafara. Na me wanda ya yi laifi shi ake ga neman mu gafara. Suna neman mu Ali gafara a kuskuren da ya yi. Kaga waccan magana da wancan ya kira mu wancan satin ya magana ko? Saboda ya yi kuskure, ya yi mutumin da ya nadama, ai kaga nadama cikin kuskure take zuwa.
Gaskiya ne.
To sun kasance masu neman mai gafara kuma suna yaban shi. Lakin ya ƙulun, sai dai duk da haka akwai suna da nasa wani ra'ayin. Ya ce lam yakun khalifa. Sai dai fara'in waɗannan mutanen Ali ba khalifa ba ne, duk da gafarar da suke nema mashi.
Su wancan Bani Umayya na Andalus.
Na Andalus da kuma mi malaman Basara da kuma malaman Sham, duka waɗannan gungun malaman da ya kira suna dai neman ma Ali gafara ne saboda Ali ya yi kuskure, Ali ya yi nadama, Ali ya tattara gawawwaki ya musu sallah.
Masha Allah.
Sai ce wa innamal khalifa man ijtama'a nasu alaihi wa lam yajtami'u ala Aliyin. Amma wane ne khalifa? Khalifa shine mutumin da wannan Ibn Taymiyya ba yake faɗi rayuwar waɗancan mutane. Ya ce amma khalifa saboda mi? Saboda khalifa shine wanda mutane suka haɗu suka yadda da shi. Shi ko Ali ba Wanne da shine kaga wancan magana ta Ibn Taymiyya da yake a cikin wancan magana na wancan hadisin, ƙarƙashin wancan hadisin yake cewa manzo Allah yake cewa al-khulafa min ba'di isna ashara.
mutane ba su yadda da shi. Ƙwarai.
Yake cewa Abubakar, Umar, Uthman, Ali, sai kuma wanda al'umma ta haɗu kan shi. Kaga inda yake so kawo mutane nan. Al'umma ba su haɗu kan Ali ba, don haka mulkin Ali, khalifancin Ali ba khalifanci ba ne.
ba khalifanci
Yace wa kana min ha'ula'i man yurabbi'u bi Mu'awiyata fi khutbatil juma'a. Daga cikin waɗancan malaman hadisin da ya kira, ya ce daga cikinsu akwai waɗanda suke huduntar da Mu'awiya a cikin huɗubar Juma'a. Idan sun zo sun ce Abubakar, Umar, Uthman, sai a ce Mu'awiya, ba ruwansu da Ali. Yake cewa fayadhkuru thalathata wa yurabbi'u bi Mu'awiyata wala yadhkuru Aliyan. To su waɗannan mutanen idan suka zo huɗu ba juma'a, su suna mai da khalifa ɗaya, biyu, uku, huɗu, na huɗu shine Mu'awiya. Don haka ba su ambatan Ali, ba su da wani sha'ani da Ali.
Da Ali.
Ali a wurinsu ba kowa ba ne. Sai su kafa dalili ko suna kafa dalili da Mu'awiya, Saboda mi suke kafa dalili da Muawiya? Saboda suka ce shine al'umma suka taru suka zaɓa. Kai ka ce hadisi ne daga manzon Allah cewa bayana ku tattaru ku zaɓi Khalifa.
khalifa.
Hadisi ingantacce.
Kenan duk Wanda ko da manzon Allah ya zaɓi khalifan shi a bayan shi.
Ba ruwansu. To ai manzon Allah mutum ne ɗaya. Shi ko wannan gungun mutane ne masana masu ilimi. Daga cikin su har akwai wanda yake an san wahayi, yake da irtibati da Allah subhanahu wata'ala ba tare da manzon Allah ba. Shi ne khalifa na biyu. Ba mun karanta ba?
Gaskiya ne.
Shi gaba ɗaya wasu da shi da Allah ne, ba ruwan shi da annabi. Shi yasa ka ji bawabe ya kira ka ya ce wai Ali yayi nadama, yayi kaza, yayi kaza. A ina algata malam? Ga inda magana take nan wurin.
Gaskiya ne.
A nan magana take, gafata malam.
Kenan yanzu ko da Allah ta'ala zai aiko mutane annabi su ƙi bin shi, kenan ya tashi daga annabi kenan.
Ya tashi daga annabi.
Saboda mutane ba su bi shi.
Mutane ba su taru suka jabe shi ba. Sharaɗi ne ya kamata dole idan annabi ya zo sai mutane, in haka ne kaga za mu ce mai manzon Allah ai ba kowa ya yarda da shi ba a lokacin.
Kwarai kuwa, tunda akwai wanda ma ya kashi suka yi.
Ya kashi suka yi, kuma har ya bar duniya ai ba duniya ci ba.
Kuma yanda tarihi yake nuna ai wasu annabawan sun zo, wala Allah ma za ga wani annabin mutanen da suka yi imani da shi yan ƙwayoyi ne.
To ga wani ma bai ma da mabiya ma.
Ko wani ma bai da mabiya, wani ma kashe shi aka yi.
Wasu annabawan ma radda ake aiko sharan nan za su kashe shi.
Kwarai kuwa, kenan ya nuna kenan ba annabi ba ne.
Ya nuna ba annabawa ne, saboda mutane ba su haɗu kan shi ba, saboda tsabin rishin saiti na masu wannan tunanin. Wato lokacin da Imam Ali alaihi salam ya fito ya yaƙi maƙiya Allah, shi sunan shi ya yi fitina. Amma lokacin da khalifa na biyu ya je ya dinga yaƙan mutane, da khalifa na farko da na uku suka dinga yaƙan al'umma wannan lokacin, su abin da suke daidai ne. Shi yasa muke cewa idan akwai hadisi ɗaya tal wanda ya nuna waɗannan mutanen, saboda manzan Allah ya kore su daga fita yaƙi.
Gaskiya ne.
A cikin wancan hadisin, wannan hadisin wanda shine asalin bahasin mu, su da kansu suka tambayi manzan Allah, mu muna cikin wanda za su yi? Manzan Allah ya ce ba su ciki.
Ba ku Bane ba.
Ba su ciki. A ina suka samu ijaza ta zuwa su yaƙi mutane? Amma a wurin Wahabiyawa, a wurin Banu Umayya, wancan abubuwan da suka yi sunan su futuhat, sunan shi daidai.
Amma abin da Imam Ali ya
Amma abin da Ali ya yi sunan shi fitina. Da haka ba za a yarda da shi ba. Shi dan fitina ne, mabiyan shi yan fitina ne. Shi ya sanya ma ya zo yana dama. Ina ma za su kai mutane waɗannan al'amuran?
Gaskiya ne.
Kuma malamai suna karanta tarihi, malamai suna karanta tarihi, amma ka ga malami yana karanto aibobi na Mu'awiya, amma ƙarshe sai ce mi sahabban manzan Allah ne. Duk abin da suka yi, kamar yadda Amirul Mu'minin a cikin Nahjul Balagan can wanda yake cewa mutum huɗu ne waɗanda suke kawo hadisan manzan Allah.
Allah ya gafarta musu.
Duk yadda dai waɗannan mutanen Da sai ya faɗi siffofinsu, munafukai da wane ne da wane ne, amma al'umma saboda sun ruɗe suna tare da masu mulki, duk abin da waɗannan mutanen suka yi sai ce sunansu dai sahabban manzan Allah.
faɗi siffofinsu.
Ko da mutane irin su Khalid bin Walid, abin da suka aikata sunansu dai sahabban manzan Allah. Abin da su Muawiya suka aikata sunan su sahabban manzan Allah.
Kuma dai Radiyallahu anhu.
Duk Duk sai a tattara su da muminai bayan Allah irin su Abu Dharr, ka tattara su duka ka gwama su cikin wannan share, ka hada ta wuri guda.
Duk a wannan halin. Subhanallah, subhanallah.
Kaga malami ga gaskiya sai ya kwana kawai dan yana tsoron ya rasa magoya baya.
Kamar yanzu yadda muke gani Irin duk lalacewar shi, to akan gaskiya yake.
Yanzu din nake maka magana. Yanzu din nake maka magana, yanzu din malamin namu ne yanzu din ma wanda ma ba Wahabiyan ba, za ga sun zo suna magana kan Muawiya, amma kuma sai su koma su ce suna faɗin aibobin shi, suna faɗin miyagun ayyukan da ya aikata, amma kuma suna raka shi da radiyallahu, suna raka shi da radiyallahu. Habba, wace irin ƙwaƙwalwa ce, wani irin tunani ne? Shi yasa idan mutum ya rasa tunani, ya samu talaucin zuciya da tunani, an samu matsala.
Gaskiya ne. An samu.
Dole al'umma ta samu kanta yadda ta samu kanta.
To da kyau, muna godiya akramakallah, Allah saka da alkhairi. Yan uwa masu kallon mu nan, a lokaci ya mana halinsa wanda za mu je hutu mu sake dawowa, kuma insha Allah mun dawo za mu saurari Kuma ra'ayoyinku a cikin wannan shiri. Saboda haka ku kasance da mu.
Kaka ku yi nazarin lamarin tukaka, abinda annabi ke so ɗauka, kar ka bari ai ƙaunar baka, ai maka nisa, ai bai bai.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alaye.
Jikokin nan ba shayi, ƙaunar su nabi yake yi, mai son su gare sa masoyi. Ga waɗanda kowane yayi su ne za mu riƙe kai waye.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alaye.
Su ne tushe na sharifai waɗanda san suka yaye dufai, su ne bishiyar arufai a karkasa a zuba musu faifai, su suka zarce dukan kowaye.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alaye.
Dubi imamai, dubi waliyai, kunna saba sun more iyaye, duk wani mai daraja kowaye, ga ruwa mu fake soraye, kai mu barorin farko alaye.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alaye.